Ne da albasa da sauransu, haɗi ma da kayan marmari duka. To malam, baya ga wannan ɓangaren kiwo, akwai wanda suka ce a yi tambaya dangane da su ɓangaren su suna yin kiwo amma na zuma domin samar da ruwan zuma wanda ake amfani da shi na yau da kullum.
To, alhamdulillahi, a wannan shekara daga 2026 ɗin nan zuwa 2027, masu kiwon zuma za su samu riba mai matuƙar yawa. Eh, su zuba jari ko na nawa ne, a samu masu amana a ɗora. Sannan kuma masu sai da ruwan zuma ɗin su sara su saya, su ma su zuba jari ko na nawa ne, a samu masu amana su kula da wajen. Don Allah da za a samu riban da ya wuce hankali. Cikin yardar Allah.
Alhamdulillah, to godiya ga Allah da Allah ya bamu malam da yake mana wa'annan jawabai da abin da ya kamata. Kamar ko da yaushe malam, muna da tambaya akan aure. Shi wannan suna tambaya ne akan auren Abubakar da Hafsa.
To, auren Abubakar da Hafsa, idan mun duba musharakan bakwai ce. To amma bakwan kala uku ne. Akwai Nahisiya, akwai Mumtajiza, akwai Sa'idiya. To ita wannan ba Sa'idiyan ba ce. Ita a ƙaddaran auren, kafin a auren wasu ma ana rabuwa kafin a kai ga aure. Wasu kuma bayan an yi auren ne akan rabu, amma fa idan ba addu'a. Sannan shi ma idan ba da ƙarancin addu'a, dafa'i da jalabi na jiki, sha da wanka, hayaƙi da sauran addu'a. To shi ma fa zai kasance ba a samun buɗi. In dai aka yi sake da wa'innan, saboda auren bakwai ɗin ba babban ba ne. Shi ne mafi ƙanƙanta. Yawwa. Amma Abubakar idan ɗaukaka yake so da buɗi, ya samu Maimuna ko Khadija. Idan harkan shura yake na harkan social media ko wani abu da ya danganci malinta, waƙa, kiɗa da duk wani abu da yake so a sanu, to ya auri.